Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Wannan shine ake kira da ta leƙo ta laɓe, ma'ana dai an ga ci an ga rashi. Na sani kun sani cewa hakikanin gaskiya an yi wa tsohon gwamnan jihar Kaduna wato Nasiru El Rufa'i alkawarin kujerar minista, wanda har ta kai ta kawo an shigar da sunansa a cikin jerin sunayen ministoci 48 wanda Bola Ahmed Tinubu ya yarda da su kuma ya tabbatar su ne waɗanda suke hakikatu kuma cancantattu yanayin yadda aka kai sunayen majalisa domin ta tantance. Lalle babu shakka akan hakan ne waɗansu mutanen suke ganin cewa an farewa Nasiru El Rufa'i walawala, duba da yanayin yadda aka tantance mutum 45 a cikin mutane 48, kaga kenan saura mutum uku. To a ciki babu sunan tsohon gwamnan jihar Kaduna wato Nasiru El Rufa'i. Wannan ya jawo cece kuce a ɓangaren magoya bayan Nasiru El Rufa'in waɗanda suke cikin jihar ta Kaduna da kuma waɗanda ba su kasance 'yan jihar ta Kaduna ba. Yanayin magoya baya a siyasa ba sai lalle ɗan jihar ka ba, ko da a ce iya gwamnan jihar ka kai, to hakika za ka iya samun masoya da kuma farin jini a faɗin iya inda ya kamata a ce ka samu, musamman dai shi da ake ganin cewa cikakken ɗan ƙasa Najeriya ne kuma cikakken ɗan jihar Kaduna ne. Yana da kyau a ce dukkanin 'yan jihar Kaduna za su nuna kishi da kuma so a dangane da Nasiru El Rufa'i ya samu wata kujera wacce ta cancanta da shi, musamman a wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu. Amma dai an fara wani raɗe-raɗi a dangane da rashin da yi. Ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa don jin me Nasiru El Rufa'i ya aikata ake mai wannan hukunci. Wasu mutanen suna cewa amfanin Bola Ahmed Tinubu a siyasa shine ya zaɓu abin da yake ganin yayi mai, a don haka kuma ya bar wa sauran mutane waɗanda suke na ƙasa ƙasansa zaɓi. Akan hakan ne ma wannan lokaci ya fitar da sunayen ministoci guda 48 wanda yake ganin shi ba shi da wani kokwanto a kansu, kuma ra'ayinsa yana kansu, kuma ya tabbatar da cewa su ne nan waɗanda suka yi wa jam'iyyar APC shidima tun kafin ma lokacin zuwa zaɓensa, har ya kawo ga an yi fafutuka wajen ganin cewa Bola Ahmed Tinubu ya samu ya haye kujerar shugabancin ƙasar Najeriya, wanda sai a wannan lokaci kuma ya ga ya kamata su ma ya kyautata musu ta ɓangaren sanya sunayensu a manyan mukamai da zai bayar, ma'ana dai mukamai irin na ministoci. Hakan ta kai ta kawo waɗansu mutanen suke zargi da ganin cewa ai Nasiru El Rufa'i shi ma yana ɗaya daga ciki, sai kuma takardar ta fita da sunan Nasiru El Rufa'in wanda yake tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu ya ayyana shi kuma ya bayyana shi a matsayin wanda shi ma zai bashi wani babban mukami da kuma tagomashi a siyasar tashi, wanda yake nuni da cewa mukamin ko makawa babu na minista ne. Wanda kai tsaye aka tarkata sunayen mutanen da ake ganin su ne waɗanda za a bawa ministocin majalisa, wanda daga bisanin zuwa majalisar ne kuma aka tabbatar da cewa shi Nasiru El Rufa'i babu sunansa, akwai sunansa ɗin amma kuma an ƙi tantance shi. Wannan ya kai ya kawo waɗansu mutanen suna ganin cewa ai walawala ake wa Nasiru El Rufa'in, musamman yanayin yadda Bola Ahmed Tinubu ya fitar da sunansa amma kuma majalisa ta ƙi tantance sunansa. Waɗansu kan kiran hakan da rainin hankali, waɗansu kuma ko kaɗan dama ba sa goyon bayan irin mukamin da za a ɗauka a bawa Nasiru El Rufa'in, ma'ana dai mukamin minista. Lalle babu shakka waɗansu mutanen suna ganin cewa ai da su ne aka haɗa aka yi murmura a waccan tsohuwar gwamnati da ta wuce, ita ce har yanzu har gobe har jibi ake shan wahalar ta, ba kuma a daina shan wahalar ba. Shi yasa mutane suke ganin cewa yana da kyau a ce Nasiru El Rufa'i shi ma ya rungumi kaddara ga baki ɗaya yi rasa-rasa, ma'ana dai ya yi saɓa likita, babu uwa babu ɗa babu tsuntsu babu tarko. Mu dai a nan shine Allah Ubangiji ya zaɓa mana mafi alkhairi shine fatanmu. Ko kuma sauraro me za ku ce, Nasiru El Rufai ne alkhairi ko kuma